Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga ƙasar Mali da Burkina Faso na cewa waɗannan ƙasashe na Mali da Burkina Faso sun tura wasu mugga-muggan jirage zuwa Jamhuriyar Nijar domin taya su yaƙi da ƙasar ECOWAS. Rahoton ya ƙara da cewa jiragen yaƙin da Mali da Burkina Faso suka tura wa Jamhuriyar Nijar sun haɗa da samfurin Super Tucano. Waɗannan jirage samfurin Super Tucano muggan jirage ne waɗanda suke rugurguza sojoji ko kuma motocin yaƙi da kuma bama-bamai. Mali da Burkina Faso dai sun tura waɗannan jiragen yaƙin Jamhuriyar Nijar ne a ranar Juma'a a wani mataki na nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar, bayan da ƙungiyar ECOWAS ta bayyana ranar da za ta tura dakarunta a ƙasar Jamhuriyar Nijar domin su kakkaɓe sojojin da suka yi juyin mulki. Sai dai wani rahoto da aka watsa a gidan talabijin na ƙasar ya bayyana irin yunƙurin haɗin gwiwa da Mali da Burkina Faso ke yi na goyon bayan sojojin Nijar da kuma tura jiragen yaƙi cikin iyakokin ƙasar Nijar. Mali da Burkina Faso sun aikata abubuwan da suke faɗa ta hanyar tura jiragen yaƙi don yin raddi kan duk wani hari da za a kai wa Jamhuriyar Nijar, in ji rahoton, yana mai ƙarawa da cewa jiragen yaƙin da aka tura su Jamhuriyar Nijar sun haɗa da samfurin Tucano da kuma waɗansu jirage marasa matuƙi. A taron da suka kammala a Ghana, shugabannin tsaron ƙasashen ECOWAS ba su faɗi ranar da dakarun nasu za su shiga Jamhuriyar Nijar ba, sai dai sun nanata cewa a shirye suke su tafi ƙasar da zarar an ba su umarnin yin hakan domin su yaƙi sojojin da suka yi juyin mulki su kuma dawo da shugaba Bazoum a kan kujerarsa. Kwanakin baya dai ƙasashen Burkina Faso da Mali waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soja sun fitar da sanarwar goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum, sannan suka ce za su ɗauki duk wani hari da ECOWAS za ta kai wa Nijar ɗin tamkar hari ne a kansu. Sai dai a gefe guda an soma kafa ƙungiyoyin mayaƙan sa-kai na fararen hula a Jamhuriyar Nijar domin mayar da martani akan barazanar ECOWAS ta tura dakarunta ƙasar, a cewar wasu rahotannin kafafen watsa labarai. Sannan za a soma ɗaukar mayaƙan sa-kai na ƙungiyar da aka sanya wa suna Volunteer for the Defense of Niger a ranar Asabar da yamma a babban birnin Yamai. Sai dai masu son shiga ƙungiyar ta sa-kai za su taru ne a babban filin wasa na Janar Seyni Kountché, inda za a ɗauki duk wanda yake da shekaru 18 zuwa sama. Kazalika ana kafa irin wannan ƙungiya a yankunan da ke kan iyakar Nijar da Najeriya da kuma Benin. Haka zalika ƙungiyoyin sa-kan za su taimaka wa sojoji ta hanyoyi daban-daban da suka haɗa da fafatawa a yaƙin da bayar da gudunmawa a ɓangaren lafiya da kayan aiki da dai sauransu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka yayyafa wa wannan bala'i ruwan sanyi. Ubangiji Allah ka zaunar da Afirka lafiya, ka kuma haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.